كل من ينكر عليا كان كافرا. Wai duk wanda yake ya ƙi Imam Ali alaihi salatu wassalam, to a yi masa bishara cewa lalle kuwa shi kafiri ne. Sawa'un ya kasance masallaci ne ko kuwa ba masallaci ba ne. Domin gaskiya, idan mutum ya san gaskiya ya ɓoye gaskiya, ana ce masa kafara. Wato ya binne wannan gaskiya, ya rufe wannan gaskiya. Kuma babu shakka idan mun lura cikin zantuttuka na mai suna Malam Abu Sadiq, Allah kiyaye mana shi, Allah ya ba mana anfasinsa, ya nuna mana masadirai da dama a cikin kutubus sunna. To shin wannan masadirai ba hujja ba ne ga al'ummar musulman mu baki ɗaya ba? Cewa lalle an nuna mana fada'il na Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam, amma duk da haka nan sun ƙi su riƙa su yi aiki da shi. Kankan ma'ana Imamu Jafar Sadiq alaihi salatu wassalam ya yi gaskiya. كل من ينكر عليا كان كافرا. Sawa'un ka sunance kanka da Ahlus Sunna wal Jama'a, amma kadiya na Gadir kana rufewa, ba ka so ka yi aiki da shi, kuma ba ka so ka tsaya a kan mimbari na manzon Allah ka nuna wa mutane gaskiya. Ko babu shakka ka ga ka zama kafiri, amma kana sa kanka a cikin musulmai. To babu shakka idan mun san daraja ga Imam Ali alaihi salatu wassalam, za mu koma zuwa ga Ali ne, domin Ali manzon Allah ya nuna mana matsayinsa, ya nuna mana wane ne Imam Ali a cikin sahabbansa, ya nuna mana fada'ilinsa, ya nuna mana fifikonsa. Daga cikin zance manzon Allah me yake cewa Ali, wanda za mu cika da maganarmu domin babu lokaci. Mai baraza al-imanu kullahu ala shirki kulli. Lalle dukkan imani ya rinjaye kafirci. Dukkan imani ya rinjaye kafirci. Wato ma'ana da manzon Allah ke so ya ce da mu, tamkar imani Imam Ali alaihi salatu wassalam, da kasancewa Imam Ali alaihi salatu wassalam, da yadda Imam Ali alaihi salatu wassalam da manzon Allah ya nuna mana matsayinsa, wannan ya nuna mana cewa kamar lalle kuwa babu a cikin sahabbai, a cikin ma mutane ma baki ɗaya, ba ma sahabban ba, wallahi wanda yake imaninsa ya kai ga Imam Ali alaihi salatu wassalam. Imam Ali a cikin zarunta babu, a cikin shaja'a babu, a cikin ƙarfi babu, a cikin ilimi babu. Kuma shi ne mataimakan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haka ma shi ne mataimakan addinin musulunci. To babu shakka a cikin wannan ma har ya zo ya kai manzon Allah ma yana mana bushara, yana ce Salmanu minna ahlul bait. Wai Salman daga mu ne, gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Salman al-Farisi mutumin wani gari ne, babu shakka kowa ya sani, mutane ne na Fursawa, mutane ne na Iran. Yau idan muka duba duniyancin da muke ciki da halin da muke ciki, duniya tana son ta gama da musulunci ne baki ɗaya, amma ka samu munafukai a cikin wa? A cikin mu musulmai guda guda, wanda muke cewa mun yarda, mun yarda da ni, mun yarda da addinin musulunci. Ashe tamkar ma'anar maganar nan na Imam Sadiq alaihi salatu wassalam, idan ba ka yarda da Amirul Mu'minin ba, lalle kuwa kai kafiri ne, domin Ali shi aka ajiye maka majibincin al'amarinka, Ali shi ne waliyinka, Ali shi ne abin dogaranka. To yau gashi nan babu Ali, babu Imam Ali alaihi salatu wassalam. Sauran a'imma dukan su baki ɗaya ya ba su. Amma yau idan muka komo zuwa ga jamhuriya ta musulunci, yau su ne waɗanda suka bayyana da kansu zahiratan wa batinatan, dare da rana, jinaninsu kowane lokaci suna ɗaukar suna fansa ga addinin musulunci. Amma duk da haka nan wallahi musulman mu ba su bar su ba. Kowane lokaci a samu abin da ake tafka musu, a ce ba mu yarda da addinin su ba, ba mu yarda da addinin su ba, ba mu yarda da imanin su ba, ba musulmai ba ne ba.
Ga kazantu maganganu wanda ake ana ta faɗiwa ga jamhuriyar Islamiyya. Yau ga addinin Musulunci ana rugu-rugu da addinin Musulunci, ana yaƙar addinin Musulunci. Yau a nuna mana ƙasashen nan na addinin Musulunci suwa suka fito da raya na addinin Musulunci, da flag da tuta na addinin Musulunci, wai domin a zo a taimaka wa addinin Musulunci. Ga shi nan yau ana me, ana tafkawa a can me, a can wato yamma ta wato abin ga, ta abin ga, wato ta abin ga Gabas ta Tsakiya. Ga irin yaƙe-yaƙen nan da ake ta yi, Yahudawa suna so su narkar da addinin Musulunci. Saudiyawa ana zaune ana dubawa, Masarawa ana zaune ana dubawa, haka ma ka duba wato daga Dubai, daga wato Qatar, da dukkanin su baki ɗaya waɗanda suke kewaye da su, an shiru, ana dokan dimbin arziki, ana dokan ana taimaka ma Yahudawa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kar ku riƙe su abokanku. Yau Falastinawa, duba halin da suke ciki. Ka duba yara kananu, kananun yara, ana ta fidda tunaninsu, ga tsofaffi, ga mata, ba su da wurin makwanci, an shiru. Illa face wanda yake su ne jamhuriyar Musulunci da mukawama da yan bakin ruwa Yamanawa, su ne waɗanda suka fito suke nuna wa duniya cewa ɗan shi mun taimaka ma duniya na Musulunci. A ƙarshe abin ba su sai wurin ba, suka koma zuwa ga jamhuriyar na Musulunci tun sakaran jiya. Jamhuriyar na Musulunci kuma tana ta tafka musu, tana ta dukansu. Barazal imanu kulla ala shirka kulle. Lalle kuwa imani kuwa za ta gallabe ni shirka duk baki ɗaya. An ki an so, wannan zance ne na mi, na ma'asumi, zance ne nawa, na Rasulul Azam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Matukan Iran, jamhuriyar ta Musulunci, tana riƙe da ni kalima na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Aliyyun waliyullah, wallahi babu wanda yake zai rinjaye jamhuriyar Musulunci a kan waɗanda ababen guda uku da muka ambata muku. Wallahi babu wanda, albarkacin wa? Albarkacin Rasulullah da albarkacin Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam. Wallahi babu wanda yake zai iya rinjaye. Don shi muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ka ɗaukaka mana addinin Musulunci. Ubangiji Allah ka ƙara ma jamhuriyar Musulunci nasara, ka ƙara ma musulmai kuma nasara. Makiya na addinin Musulunci da munafukai na musulmanmu, Allah ka sa abin ta kansu a ci nasara. Bi haƙƙi Muhammad wa ali Muhammad. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.